وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون بجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 49. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya ce wannan Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu wadda suke cikin ƙirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Kenan idan da akwai wani abu da zai zama lamba ɗaya wajen bayyanar ilimi to shine Alƙur'ani. Bal huwa ayatun bayyinatun, Allah ya ce ayoyi ne bayyanannu, sai ce fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Saboda haka inda za a ce mai mutum ke da shi wadda zai nuna mai ilimi ne, to lamba ɗaya shine Alƙur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Allah ce ba wadda suke musun ayoyinmu, ba wadda suke ja'inja da ayoyinmu. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu illa zalimun. Allah ce sai azzalimun. Duk wanda ya ƙaryata ayar Allah ya zalunci kansa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 50, sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Ina waya ta zan ɗora a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Allah ya ce suka ce kafirai, me yasa ba a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayoyi Daga ubangijinsa ba? Ma'ana, me yasa shi ba a bashi mu'ujizozi irin wadda aka ba wa Annabi Musa ko Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba? Allah ce me yasa? To amma irin waɗannan tambayoyi mun karanta a baya, duka neman hanyoyi ne na kaucewa gaskiya. Duk lokacin da aka gaya wa mutum gaskiya, to in bayi son gaskiyar, to sai ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro waɗansu tambayoyi ko waɗansu hanyoyi wadda za su ba shi dama ya kaucewa gaskiya. Mun karanta sun ce ba za su yi imani ba har sai an ɓuɓɓugar musu da ruwa daga ƙasa. Sun ce ba za su yi imani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi da Allah da mala'iku keke da keke sun musu wa'azi. To wanda yake son gaskiya zai kawo wannan sharaɗin kafin a gaya mai gaskiya ya karɓa? Ba zai kawo ba. To suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai ya zo da mu'jizozi, Annabi Isa yana da mu'jizozi, Annabi Salih alaihi salatu wassalam yana da raƙumi, annabi wani yana da abu kaza. To me yasa kai ba a saukar maka da ayoyi, ma'ana mu'jizozi, daga wajen Ubangiji ba? Wakalu suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar mishi da ayoyi daga wajen ubangijinsa ba? Qul, Allah ya ce ka ce musu innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi da kuke nema, mu'jizozi da kuke nema, abu ne na Allah, ni kuma manzo ne. Mu'jiza ni ma sai an ban, ba ni zan zo da ita ba. Jama'a mun fahimta? Wato in kana karanta Alkur'ani da sunna, haka zaka dinga ganin abunda hakkin Allah ne, abunda hakki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abunda hakki ne na bayin Allah. Qul innamal ayatu indallah, ai ko waɗancan ayoyi da suka nema duka bayan sun gama nema, Allah ce ka gaya musu duk abin da kuke neman nan ni manzo ne. Waɗannan ababen kuma a wajen Allah ake neman su, ba a wajen manzo ba. Na zama mai arziki, in mallaki gidan zinare, in mallaki gona da take ɓuɓɓugar da ruwa, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce du kul subhana rabbi in kuntu illa basharan rasulan, ai ma kuntu illa basharan rasula. Ce ni ai ba Allah ba ne, ni mutum ne manzo. To Allah ya ce ka gaya musu innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi suna ga Allah ne shi kaɗansa. Haka ne ko? Wa inna ma ana nadhirun mubin, iyaka ni mai gargaɗi ne mabayyani, ma'ana in gargaɗe ku, in bayyanar da gargaɗi na a fili. To wannan ƙalubalen dukkan manzannin nan ba wadda bai samu ba, ba wadda bai samu ba. Annabi Isa ka suka ce a saukar musu da ma'ida daga sama, ya ce musu ku ji tsoron Allah. Annabi Salihu da suka roƙa a fitar musu da raƙumar, da raƙumar ta fito ba kashe ta suka yi ba. Dukkan manzannin Allah sai da suka fuskanci wannan ƙalubale daga wajen waɗanda suka kafirci. Ƙarshe a suratu Ibrahim Allah ya ba da labarin dukkan manzannin irin martanin da suka bayar. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ba samu na wani to
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
ka ji martani mai kyau. Wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum. Gaskiya ne, mu Mu ba wasu ba ne face mutane ne kamar ku. Don ce musu suka yi ku mutane ne ba ku da wata falala a kanmu. Turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una fa'atuna bi sultanin mubin. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu inna hanu illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne kamar ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ainihin duk mutane ne, matsayin mu ɗaya ne? Ka je ka duba anguwanku, ai duk mutane ne, matsayin ku ɗaya ne anguwanku? Manzanni suka ce musu inna hanu illa basharun mislukum, tabbas mu ba kowa ba ne face mutane ne kamar ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah, kuma ba zai yiwu gare mu mu zo muku da wata mu'ujiza ba sai da izinin Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah mu'minai suke dogara, ma'ana mu'minai in sun tashi dogaro su dogara ga Allah. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana, suka ce me zai hana ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya shiryas da mu tafarkin mu, ya nuna mana shiriya, ya dora mu akanta, me zai sa ba za mu dogara gare shi ba? Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, suka ce wallahi da mu yi haƙuri akan cutar da mu da za ku. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah dukkan masu dogara Allah ya ce ya kamata su dogara. To mu'jiza ba a iya zuwa da ita in ba da izinin Allah ba. To kaga duk inda aka jingina wa wani manzo wani abu da hakkin Allah ne, sai ya zame, sai ya ce wannan ba hakki na ba ne, hakkin Allah ne. Jama'a mun fahimta? Qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ya ce to ba bai ishe su ba. Anna anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da wannan littafi na alqur'ani, yutla alaihim, gashi ana karanta musu alqur'ani. Allah ya ce to bayan qur'ani kuma wace aya zaka nema? Ai gagara ba ɗau na ƙarshe alqur'ani. Duk abin da za a kawo na wata mu'ujiza to a bayan qur'ani take. Allah ya ce awalam yakfi, Allah ya ce to bai ishe su ba. Anna anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da wannan littafi na alqur'ani, yutla alaihim, gashi ana karantawa suna ji, su larabawa ne. Allah ya ce to wannan bai ishe su ba. Allah ya ce kuma a sake komawa da baya, duk mu'ujizozin da aka ba wa manzannin nan gani kawai ake yi. Jama'a mun fahimta? Sandar Annabi Musa za a ganta ne, ga ta mu'ujiza ne ta zama aya. Raƙumar Annabi Salihu za a ganta ne, hannun Annabi Musa duka alƙur'ani ne mu'ujizan da shi ana ganin shi, ana kuma aiki da shi, ana kuma sauraron sa. Amma kun gane bambancin? Wancan mu'ujizar da suke so ganinta za a yi, gashi tana zama abu kaza, tana canzawa abu kaza. Amma shi alkur'ani bayan an karanta kuma akwai aiki, akwai tashi, akwai zauna. Allah ya ce to ganan mu'ujiza kuma an kalubalance ku a kansa, kun gagara zuwa da kwatankwacinsa. Ai mu'ujiza kam an zo ƙarshe in dai ka samu alkur'ani, an zo ƙarshe. Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ce wannan qur'anin bai ishe su ba, me da su nemi daɗi, me kuma da a ba su sama da alqur'ani? Gashi ana karantawa suna ji, gashi ana karantawa suna ji. Inda alqur'anin nan da wani yare aka saukar da shi, wato fa larabawa an kure musu gudu ne. Ka san mayu ne a wajen fasaha. Za ka iya zance duka sai ka gama su ce akwai gwaranci a ciki. Saboda ka inda za ka yi jawabi kamar shafi 3 ko shafi 4, sai ka gama su ce duk abin da ka faɗan nan a shafi 1 ma za a iya faɗansa. To da Allah ya tashi ƙalubalantar su sai ya ƙalubalance su da magana. Su fa yadda ake cin kasuwan hatsi ko dabbobi haka suke cin kasuwan magana.
Yawwa, haka suke cin kasuwar mu. Aje a baje kolin fasaha, a baje kolin zance. Da Allah ya zo kalubalantar su sai ya zo musu da zance.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu.
لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, Allah ce inda mun sanya wannan qur'anin ya zama abin karantawa da ajamanci, wani yaren da ba larabci ba, laqalu, Allah ce da larabawa sun ce laula fussilat ayatuhu, yaya ayoyin babu bayani daki daki a ciki.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ce da sun kalubalance shi. To sai aka ba su shi da larabcin, duk maitarsu kuma haka suka watse suka bar Qur'ani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu'jiza ne ko ba mu'jiza ba? Allah ya ce walau ijtama'atul insu ne?
قل لئن اجتمعت على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Qul, Allah ya ce ka ce musu la'in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran. Allah ce idan da aljanu da mutane da su haɗu a yi wani babban conference, a haɗu da aljanu masu fasahar su da kowane ɓangare, duk wani rikakken farfesu a zo da shi, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan qur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ce ba za su iya zuwa da kamar sa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahiran. Allah ce ko da sashi na taimaka masa sashi, ba wai aljanu su yi nasu ba, mutane su yi nasu, a haɗu. Idan wani ya kawo zance to a samu dakakku a wannan harkan su tsaya su kalli zancen, a yi gyare-gyare a gama tukunna a rubuta. Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin alkur'ani ba. Yau kalubalen ya doshi shekara 1000 da wani abu, har yau kuma ba a zo da shi ba. A suratu Hud Allah sai ya dan sassauta, am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi.
أم قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftarahu, Allah ya ce cewa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri Qur'ani. Qul, Allah sai ce to ka gaya musu fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, ku je ku zo da surori 10 kagaggu, ku kirkiro 10. Shi ai ya kirkiro sama da surori 100 kenan ba, to ku je ku zo da 10. Wadda umanistata'atun min dunillahi, ku kuma kun yadda shi kadai yayi wannan, to ku kuma ku gayyato duk wani wadda ba Allah ba, ko mala'iku da ku gayyato, ku gayyato.
Allahu akbar.
Allah ya ce su taimaka mu. Wadda uman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce ku je ku zo da surori 10, duk wanda zai taimake ku wajen shirya surori 10 nan, ku je ku zo da su. Su ma aka yi shi. Allah sai ce to a zo da sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har in kuna da kokonton abin da muka saukar wa bawanmu na wannan alqur'ani, fa'atu bi suratin min mislihi, to ku je ku zo da sura ɗaya irin na qur'ani. Karamar sura a qur'ani inna a ataina ko Allah ce to ko ita ku je ku zo da naku daban, ku zo a karanta ta.
Ba za ta zo ba. Ai malam, idan mutum bai san larabci ba, ba zai more ƙur'ani ba. Akwai abubuwan da ko fassara su aka zo sai dai a yi kwatanci, amma yadda zaƙin abun yake a ƙur'anance, a larabci, za ka ga idan an zo juyo shi da wani yare ba zai ba da wancan zaƙin ba. Ka ji irin su dakkan dakkan, irin su irin su hubban jamman. To kawai sai dai a dubi meye ne zai zo a wannan gurbin, amma wadda ya san kalmomin a larabci, in ana karantawa wani kawai sai dai ga ya fashe da kuka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alkur'ani babban kundi. Ai shi yasa in baka tsaya ka nemi Qur'ani ba, an barka a baya. An barka a baya. Allah ya ce ku zo da sura ɗaya kwatankwacin irin na ƙur'ani in abin da kuke kai, kuma ku kirayi duk wanda zai taimake ku wajen zuwa da wannan sura. Babu har yau, kuma ba a gwada ba, kuma ba a yi ba, kuma ba da a yi ba. Ai a ƙur'anin sai ce fa illam taf'alu, sai ce walan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa illam taf'alu, Allah ya ce tunda kun gagara zuwa da kwatankwacin alƙur'ani, walan taf'alu, Allah ce kuma ba za ku iya zuwa da shi. Dama ƙalubale aka jefa mu. Allah ce amma a zo da kwatankwacin ƙur'ani ai ba zai zuwa. Idan kana karanta alƙur'ani, kana kallon saƙonnin da ke cikin alƙur'ani, malam kai ka san wallahi ko mala'iku ba su isa su shirya alƙur'ani. Wallahi ya fi ƙarfin mutum. Kai da kanka sai kaga ana baka labarin yadda zaka kula da kanka. Duk yadda kake son ƴaƴanka sai ka ji ana yusikumullahu fi auladikum. Duk yadda kake son iyayenka sai ka ji ana wa wasainal insana biwalidayhi.
Allahu Akbar.
Duk yadda mace take son mijinta sai kaga ana koya mata yadda za ta kula da shi. Duk yadda yake son matarsa sai kaga ana nuna mai yadda zai kula da ita. Amin, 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 amin. To alkur'ani ke layi layi, dalla dalla, dalla dalla. Haka alkur'ani ya zo. Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ya ce bai ishe su ba, gashi mun saukar maka da alkur'ani ana karanta musu. Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin haka saukar da Qur'ani da karanta muku alkur'ani da ake yi, la rahmatan, Allah ya ce akwai rahama wa dhikra da wa'azantarwa liqaumin yu'minun. Allah ya ce ga mutanen da suke imani. Ba wani abu da tsantsar rahama ce gabayi irin alkur'ani. Da yawa mutane sun gagara riskin haka. Shi Allah ya shar'anta mana addini ne, ya mana wannan wahayi na alkur'ani da sunna ne, wallahi saboda jin kai da rahama ta Allah. Saboda jin kai da rahama ta Allah. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka kasance kana fata, ma'ana kana tsammanin za a saukar maka da wannan littafi ba. Kamar wani ne ya ce Allah to don me ka sauko da shi? Allah ya ce illa rahmatan min rabbi, kawai rahama ta Ubangiji. Kawai tausayin mu Allah ya je saukar mana da alqur'ani. Rahama ce ta Allah. Wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Allah ce baka taba tsammanin za a sauko maka da wannan littafi na alqur'ani ba, jin kan Allah ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya aiko shi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, ba mu turo ka zuwa ga al'ummarka ba illa rahmatan lil alamin, sai jin kai ga talikai baki ɗayansu.
Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Shi ya bani wannan wahayi, shi ya aiko ni zuwa gare ku. Wannan alkur'ani da nake karanta muku sauƙaƙƙen littafi ne daga gare shi ko ba daga gare shi ba? Ya ce Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Kuma kaga Allah aiwa kafa billahi shahida. Eh, Allah ya isa shaida. Kul, Allah ya ce ka ce musu kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ya alamu ma fi samawati wal ardi. Allah ya san abun da ke cikin sammai da ƙasai. Wallazina amanu bil batil. Allah ce waɗanda suka yi imani da ƙarya, waɗanda suka yi imani da ɓarna, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ula'ika humul khasirun. Allah ce waɗannan su ne asarar. Idan ana ambaton asara, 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 wato ka dinga kallon asarar da irin rayuwar da ɗan adam ke ciki. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya idan ba daidai ba ne asara ce. Idan ba daidai ba ne asara ce. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya in ba daidai ba ne, ba daidai zai yi ba, wallahi asara yi. To idan Allah ya ambaci asara, ka kalli abin da ke ƙarƙashin wannan bayanin: imani da ƙarya, kafircewa gaskiya. Asara ce ko ba asara? Asara ce. Duk abin da za ka samu a jikin wannan ƙaryan taɓa kalashe. Duk wahalan da za ka sha a jikin gaskiya, shi kuma abin da zai biyo bayansa shine alkhairi madawwami. Alkhairi madawwami. Ko ofis ne kake zaune, abubuwan da za ka dinga karɓa na ɗan cin hanci da sauransu da sauransu ɗan kaɗan ne. Duk inda Allah ya zo ambata abin da ake samu a rayuwar duniya, yakan kira shi da thamanan kalila, ɗan ƙanƙanin kuɗi. Dududu wannan cin hancin da za ka yi ta karɓan tsananinsa na shekara 30. To kaga wannan shekara 30 wallahi sai ya ja maka ɓacin rai na sama da shekara 30,000. Wallahi malam, sai ya ja ma ɓacin rai sama da na shekara 30,000. Wannan da ka karɓan ɗan kaɗan ne ko ba kaɗan ba ne? Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Saboda haka in aka ce asara, in aka ce asara, ai riba ake dubawa, an ci riba ko ba a ci riba ba. Abinda ake dubawa kenan. Kai ne ka je ka saro kayan miliyan 1, shi wadda bai sani ba sai ga kana ciniki, bayan ka gama sai da kayan sai ka haɗa 800,000. Shi yana ganin kunshin kuɗi a hannunka, bai san asara ka tafka. Haka ne, haka ne. Allah ya dace da mu. To sai Allah ya ce,
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Allah ya ce suna gaggauto maka, suna nema a gaggauto musu da azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ɗaya biyu sai su ce ka ce Allah ya mana azaba. Yana magana ɗaya biyu sai su ce ka gaggauto mana da azaba. Duk annabawan nan haka mutanensu suka yi ta musu. Wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azabar Allah. Wa idh qalu allahumma In kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adhabin alim.
اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suke cewa Allahumma, wannan addu'an Abu Jahalin ya jagorance ta.
Mm. Na'am.
In kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka ne Allah, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Kaga aida yadda ya kamata idan gaskiya ne daga uba daga wajenka wannan alqur'ani yake ce ka shirye da mu.
Mm.
To daga jin addu'ar da suka yin kasan aita in gaskiya ne. In kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan minas sama, kayi mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajjil lana qittana, qittana bi ma'ana nasiban, Allah ka dan gaggauto mana da rabonmu, kasonmu na azaba qabla yawmil hisab. A bari sai an je lahira akwai bata lokaci. Isgili ne ko ba isgili ba? Isgili ne. To amma fa yanzu duk suna can, duk suna can. Ran da aka karkashe su a yaƙin Badar, bayan kwana 3 annabi ya ce a ɗebe su duk a zuba su a wannan rijiyar. Duk gawan kafiri da aka ɗauko kafin a jefa, sai annabi ya ce mishi, baka yi nadamar ƙin yin imani ba? Baka yi nadamar faɗa da ni ba?
Allah.
Sayyidina Umar ya ce, ya manzo Allah, kana ta magana da su gawarwaki sun mutu. Annabi ya ce, rabu da ni, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba.
Akbar. Akbar. Sallallahu alaihi
Annabi ya ce, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji ko ba su ji? To lokaci ne yayi, sun tafi, sun tafi. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, sai ya ce walaula ajalun musamman. Allah ya ce ba duk lokaci kayyadadde ba, domin dama shi Allah akwai lokaci. Komai lokaci yake sami shi, komai lokaci yake sami shi, komai lokaci yake sami shi. Duk su Fir'auna nan lokaci aka sami su. Komai akwai lokaci. Ko ka san lokacin ko baka san lokacin ba, akwai lokaci. Malami ne zai shiga aji a jami'a ya ba da darasi ya gama, wannan ya shiga, wannan ya fita. Akwai fitan da kana fita daga ajin fita na ƙarshe. Wannan kasuwa da ka gani aje a dawo, akwai kule shagon da in ka kule, Alhaji ka kule kenan. Fitarka a kasuwan fita na ƙarshe kenan. Fita na ƙarshe kenan. Wannan ko ka sani ko baka sani ba akwai. Akwai fitar da in kai a kasuwan ba za ka koma ba. Wannan ofis da kake gani akwai fitan ƙarshe. Daga inda ka sa ƙafa ka fita aka rufe, to ka tafi kenan. Allah ce walaula ajalun musamman, in ba don ajali ƙayyadadde da Allah ya sanya ba, laja'ahumul azab. Allah ce da azabar ta zo musu. Wala ya'tiyannahum bagtatan, Allah ce fa amma azabar za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'urun. Allah ce ba su ankara ba. Allah ce tana nan tana zuwa, ba zato ba tsammani. Duk yadda za a yi kar a fita Badar ɗin nan, ba yadda ba a yi ba. Abu Jahalin ya ƙi, ya ce mu je mu koya wa Muhammadu hankali. Lokaci ya yi, yara ne suka kashe shi, ƙananan yara ne suka kashe shi. Yadda ka san shirwa ke ɗaukan ɗan tsako haka suka yi ta mishi. Ƙarshe ina jin ko Abdullahi ɗan Mas'ud ne kowa ya zo ya ƙarasa shi. Yara ne sun yi alkawari wa mamansu za su yi maganin shi.
Allahu Akbar.
Ana fita su ba san shi ba ma, ana tsakiyar yaƙin suka ce mamani ina yake ne? Ce gayi can.
Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Suka je suka yi waka-waka da shi.
Na'am. Allahu Akbar.
Abu Sufyan ya yi escape. Sai aka gaya musu, domin dama ya tura a gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za su yi attacking ɗinsu, saboda haka suka yi gangami daga Makka suka kawo ɗauki. To Abu Sufyan sai ya samu dama, sai ya kauce, sai ya escape. To sai ya tura musu ya ce a bari ma mun kuɓuta, mun kuɓuta. Ya suka ce sai an zo. Ashe ajali ne. Kasan a can take. Aka yi bugun duniya, ya ce a je kawai a yi maganin abu.
Lokaci.
Haka ne, haka ne, haka ne. Yasta'jilunaka bil azabi, Allah ya ce suna neman ka gaggauto musu da azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ita kuma jahannama ta ishir kafirai riga da wando, inji sama da ƙasa. Allah ya ce suna cewa ka gaggauto musu da azaba, ka gaggauto musu da azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ka sani lalle jahannama ta ishi kafirai riga da wando. Duk kafircinka jahannama ta ishe ka. Yawma yaghshahumul azabu, Allah ya ce ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta samansu, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasan kafansu. Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun, sai ya ce ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikata. Ba wai gashi ne da za a ma ɗan wuta ta kafa ko ta wani gefe ba. Yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, rumfa ta ko ta ina haka take kewaye da su. Shine ma'anan qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce kul ka gaya musu innal khasirina, lalle asararru, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ce su ne wadda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Waye asararre lamba ɗaya? Allah ya ce waɗanda suka yi asaran kayukansu. Shi in mutum ya zama ɗan wuta to ya gama asara, ya cuci kansa, ya cuci kansa. Wa ahlihim, hakanan yayi asara na iyalansa. Duk waɗannan yara da zaka dawo ana baba ya dawo kaza kaza, in mutum ya zama ɗan wuta ya rabu da su. Idan mutum ya dace a aljanna duk da yaransa duk haka da a haɗa su.
Allahu Akbar.
Ni'ima ce ko ba ni'ima? Ni'ima ce.
Allah ya samu dace. Amin.
Waɗansu malamai suka ce allazina khasiru anfusahum wa ahlihim, sun yi asaran kayukansu da iyalansu, hurun in da aka tanada musu a gidan aljanna. Duk su wannan wildanul mukalladun din duk ya barar da su. Insha Allah. Allah ya ce ka gaya musu innal khasirina, asararru, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine asara a fili. Me asara? Mafi girman asara, Allah ya ce mutum ya zama dan wuta. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ce suna da wani girgije, wani gajimare na wuta a sama da su, wa min tahtihim zulalun, ta ƙasa da su ma akwai wannan girgijen. Ba sama da ƙasa ba? Allah sai ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Allah sai ce ya ibadi fattaqun. Allah ce bayina ku ji tsoro. Allah ce bayina ku ji tsoro.
Azaba ce sama da ƙasa. Duk waɗannan abubuwa da kake ji Allah yana faɗa da gaske ne. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah bai wasa da kowa. Allah bai wasa da kowa. Magana ce ta gaskiya, babu wasa a cikinta, inji Allah. Ba wasa a cikinta. Wa ma huwa bil hazl. Ko mala'iku Allah bai wasa da su. Kawai in ya ce ma ka bar abu, kawai ka bari. Da gaske yake yi ka bari, da gaske yake yi ka bari. Idan ya ce ka yi, ka yi, da gaske yake yi, da gaske yake yi. Allah ya ce yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, ranar da azaba za ta lulluɓe su ta samansu da ta ƙasan ƙafansu, wa ya ƙulu zuƙu ma kuntum ta'malun, sai ce musu ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga munanan ayyukansu ai su ne sanadin faɗawansu cikin wannan musiba. To haka idan rahama aka ba mutum, shi ma sai a ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka aikata. Waɗannan ayyuka da muke yi yau da gobe su ne sanadin karɓan dukkan waɗannan sakamako na alkhairi ko na sharri.
Insha Allah.
Eh, su ne suke zama sanadi na karɓan waɗannan sakamako na alkhairi ko na sharri. Wanda ya yi imani ya yi ɗa'a, to sai karɓi sakamako mai kyau. Wanda ya kafirce ya juya baya, sai ya karɓi sakamako na irin aikinsa. Wuta wadda aka sa shi a wuta, malam, an tozartar da shi, haka Allah ya ce. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu.
إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce duk wanda na shigar da shi wuta na tozartar da shi. Rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nara, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, Allah ka kaskantar da shi. Ba walakanci da ɗan adam zai fuskanta a rayuwa kamar a ce zai shiga wuta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce,
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu, Allah ya ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, Allah ce fa ƙasata tana da yalwa. Ma'ana duk inda ka samu kanka sai ka gagara kaɗaita Allah da bauta, ka gagara samun sarari na ka bauta ma Allah, Allah ya ce to ka matsa, akwai inda zaka je ka sake ka bauta ma Allah. Ya ibadiyal ladina amanu, Allah ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ce karfa ku zauna a inda ba za ku kaɗaita Allah da bauta. Inna ardi wasi'a, Allah ya ce ƙasata tana da yalwa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi hijira? Kasuwancinsu a Makka yana gudana, harkokinsu yana tafiya, komai yana gudana, amma addini ya gagara samun sakat. Wannan yasa suka ce to bari su haƙura da Makkan su je inda za su yi addini. Haka suka haƙura da duk abin da suke da shi a Makka, suka tafi inda da su je su sake su bauta ma Allah. To kar ka yadda da wata harka wadda za ta ma katsa landan a cikin addininka. Yawa, kar ka yadda. Karka yadda da wata harka da za ta ma katsa landan a cikin addininka. Karka yadda. Duk yadda kake kallon ribar ta, babu riba in za ta taba maka addininka. Wallahi babu riba. To nan kira Allah yi, ya ku bayina da kuka yi imani, in ji Allah. Kaga ya kira wadda suka yi imani. Inna ardi wasi'atun, Allah ya ce ƙasa ta yalwatatta ce. Idan nan an takura ka, Allah ya ce ka ɗan matsa. Sai ya ce fa iyaya fa'budun, Allah ya ce ni kadai da ku bautawa. Kun ji dalilin yin hijira? Ni kadai za ku bautawa. Saboda ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta.
Ka zauna ka rayu a inda za ka kaɗaita Allah da bauta, idan ya gagara ka matsa, domin shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicci ka. To Allah sai ya ce,
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce ku sani kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa in ma ka ƙi ka rabu da abin da ya hana ka yin addini, ina in ka mutu dai za ku rabu. Eh, za ku rabu. Allah ya ce to ba kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Gwanda ka shirya marayuwa ta har abada duk matsatsin da wannan ta zo da shi, akan ka sake jiki ma wannan, wancan ya ɓaci. Wato kullum ka dinga lura da wannan lissafi. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Rayuwa ta tutur tana nan a gaba gare ka. To ka shirya, ka shirya, ka shirya ma abin da za ka riski alkhairin gobe na har abada akan ka biye ma wannan takaitacciyar. Yawwa, ka biye ma wannan takaitacciyar. Malam, kullum ka dinga wannan lissafi. Ka dinga wannan lissafi. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya taɓa ne kalashi, shi yasa ake kiran shi mata. Kamar wani abu ne kaɗan ɗoɗana katanɗa. Asalin madara, asalin madara yana aljanna. Idan zuma ce tana aljanna. Idan nama ne, wa lahami tsairin mimma yashtahuna, yana aljanna. Idan mata ne suna aljanna. Idan gado ne yana aljanna, in filo ne, duka Allah sai da ya jero. To wannan wani abu ne na taɓa kalashi. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka yi asaran wancan. Karka yadda. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Karka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Haƙuri ne kuma. Haƙuri ne da juriya. Haƙuri ne da juriya. So wancan ɗin ya zama shi ne a gaba gare ka, shi ne fatarka. To in ka rasa wannan ka samu wancan, wallahi ba ka yi asara ba. Amma idan ka samu wannan ka rasa wancan, wallahi ka yi asara. Allah ya ce to kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Ka sani da duk rayuwar da kai akwai mutuwa bayan wannan rayuwar. Thumma ilaina turja'un. Allah ce sannan zuwa gare mu za a dawo da ku. Zuwa ga Allah za a bi da kowa. Shine ma'anan wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Magaryar tukewan wajen Allah ne. Ya nan kowa zai je ya tsaya. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Daga nan kuma kowa a bashi masaukinsa. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Allah ya sa muna da rabo. To jama'a za mu kwana nan. Kuma bisa al'adar majalisin dama waɗannan kwanaki su nake gabatar da tafsirin su. Daga gobe ɗan uwa malami na Malam Usman Aliyu shi kuma zai zo ya ɗora. So muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka ambata. Ku bar lokaci tukunna. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka karanta a cikin waɗannan kwanaki. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan alkhairinmu. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana, ya nuna mana abin da yake daidai, ya tabbatar da mu a kansa. Cikin waɗannan kwanaki, kwanaki ne da suna ƙara tafiya Kuma suna ƙara zafi. Yau muna wuni na 15 a cikin watan Ramadan. Kaga mun yi rabi, abinda ya rage gangara ne. Yadda kaga waɗannan kwanaki sun tafi da sauri, to za ka ga abinda ya rage saurinsu zai fi wannan tafiya. Saboda haka mu sake zagewa, mu ƙara zagewa, mu sake ɗamara don ribatar waɗannan kwanaki masu albarka da suka rage a gaba gare mu. Mu dage, baka san wace Ramadan ce Ramadan ta ƙarshe a rayuwarka ba. Saboda haka ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Kar ka biye ma jikinka ko son jikinka ya zan baka ribaci abin da ya rage na cikin wannan wata na Ramadan ba. Mu dage da addu'o'i wa kanmu, iyayenmu, ‘ya'yanmu, malamanmu, ƙasarmu, shugabanninmu, dukkan al'amuran da suka shafe mu, duniyarmu da lahirar. Allah mai amsa addu'a ne. Duk abin da muke ganin ya gagare mu ba zai gagare Allah. Duk abin da kake ganin ya gagare ka, wannan abin ba zai gagare Allah. Ina roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah sai to to akwai.